Ai babu yadda za a yi ku samu daidaituwa tsakaninka da iyalinka kana ƙazami. Wallahi ba za ku samu daidaituwa ba duk sanda take maka. Haka kima babu yadda za a yi ku samu jituwa da ƙauna ta danƙon soyayya kina ƙazama. Duk sanda yake miki wallahi sai ya ragu. A cikin kashi 100 in kika yi wasa sai kashi 40 ya fita sanda yake miki, kashi 60 ya tsaya. Haka kai ma. Wani lokaci za ka yi ta mamakin yadda al'amarin mutane suke. Sai wai mutum zai bar gida sannan zai wanka ya tsafta ya sa kaya ya goge nan ya sa nan. Amma in yana gida zai ɗauko wata cukwikwiyayyen riga kamar an fito da ita daga bakin sanuwa, ita zai sa ya ta ƙamai-ƙamai da ita ta sati tana tashi ba a wanke ba. Duk inda zai je lagagau lagagau wai sai zai fita. Haka ita ma wata abin za ka ganta ita ma dukun dukun kullum da ɗaurin ƙirji. Ta je kicin ta yi girki ta yi kaza dukun dukun da ita haka nan. Ga warin albasa, ga warin tafarnuwa, ga warin menene kuka, haka nan za a zo ƙamus ƙamus a ce za a kwanta. Haba da Allah. Yanzu a irin wannan yanayin ya za a yi namiji ya yi sha'awarki? Wallahi ba zai taɓa yin sha'awarki ba. Duk kyanki, duk dirinki, duk abin da kike da shi wallahi ba zai sha'awarki ba. Ita fa tsaftar nan ita ce a gaba. Duk abin da za ku yi idan ba tsafta to za ka ga ba a samun nasararsa. Kai hatta ibada idan ba tsafta za ka ga Allah bai ma karɓar wannan ibada. Shi yasa ma ko a masallaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarta cewa duk wanda ya ci albasa ko tafarnuwa kar ya shigo mana cikin masallaci. Za ka ga mutane a masallaci wani yana ta guntsa baki yana ta guntsa hanci saboda wani in ya zaɓe ka na rantse da Allah an ka ji wani samami da za ka ji yana tashi. Ka ga mutum da riga ɗaya gobe ita ce za ka gan shi ya maimaita, jibi ita ce za ka ga kuma ba wanke ta yi ba. Ga zafin rana ga gumi, haba dan Allah a riƙa gyara jiki. Wannan taimakon da za mu ba da, akwai abubuwa gurare da yawa wanda suka tabbata a sunna wanda ba a yin kwana 40 ba a gyara su ba. Akwai gashin mara, akwai gashin hammata da sauransu. To wata fa in ka ga hammatar ta waje wo Allah na. Wani in ka ji hammatar shi wallahi ko a mota ne kuka haɗu da shi in ka ji wani samami wani dafara yana fitowa wallahi sai ka kusan amai. Ga gashi ya cunkushe, ga zufa, ga datti. Dole ka ga hammatan mutum ta yi baƙin ƙirin duk farinka duk farinki. To ga masu irin wannan matsalar ne shi yasa ne shimfiɗa a riƙa da Allah kar ki sake ke sati biyu ma baki aske baki gyara gashin hammatanki ba, ke mata aure. Kai namiji dama wannan to Allah dai ya sauwaƙe, Allah ba ku haƙuri wasu matan. Wasu mazan su ma mu ce Allah ba ku haƙuri, amma an fi samun wannan ƙazantar a wajen maza tsakani da Allah. Wandon shi na ciki, wandon shi na ciki in ka ganta zai dukun dukun baiwa Allah ta je ta wankewa ya ƙi fita ya dafe. A riƙa tsafta. To ga wanda suke da wannan matsala ta dafewar wa yani hamata ta yi baƙin ƙirin saboda rashin tsafta. To yanzu kana so ka gyara, ka ji wa'azi, ka ji karatu, ko kin ji wa'azi, kin ji karatu, kina so ki gyara ki tsafta. To ga abubuwa guda uku da za ku haɗa. Shine na farko za a samu lemun tsami ƙarami ƙwara ɗaya ya isa in dai hamata ne guda biyu a matsa wannan lemun tsamin. Akwai Nescafe, akwai Nescafe to shi ma za a ɗan ɗebo kamar ƙaramin cokali Nescafe dai wanda ake shan tea da shi. Za a ɗebo ƙaramin cokali sai a zuba a cikin wannan lemun tsamin. Sai a samu zuma kamar cokali ɗaya babba sai a zuba sai a yamutsa. Ya ishe ki duk girman hamatarki, duk girman hamatarka wannan haɗin da na faɗa kawai ya isa. Sai a yakuɗa a jujjuya su su haɗu sosai. Sai ki samu auduga ko wani tsumma sai ki riƙa dangwalowa kina shashafawa a hamatar, kina shashafawa. In kika shashafa za ki bar shi tsawon minti 20. In ya ɗan daɗe sai ki samu ruwan ɗumi sai ki wanke, sai ka wanke. In Allah da wannan dafewa da hamata ta yi baƙin ƙirin ta yi wani abu iri, to Allah da za a samu sauƙi. Dan Allah a riƙa tsafta maza. Maza dan Allah a riƙa tsafta. Dan ƙorafin ku da ake kawo mana yafi yawa. Allah ya sa mu dace.